Yasa masu kallon kokowa ana ɗaga wani aka kada, ko kuma wurin kallon dambe ana halbe wani aka buge shi ya faɗi, sai kaga an tashi ana ta ihu ana dariya. Kuma da za a zo a kira shi a ce wani laihi ya taɓa maku, haka nan ne zaka ji kashi sha'awar wani. Kuma haka siyasa ma, kai ba ɗan siyasa ba, ba ɗan siyasa da ya taɓa ka ko kobo, kai baka da ma wani ra'ayi mai ƙarfi kan siyasa, kana dai ra'ayin Allah ya ba da na kirki. To amma kawai wajen siyasa sai ka ji kana so wane ya ci, baka so wane ya ci, kuma bai ma laihin komi ba. Ba ma ɗan garin ku. Yanzu siyasa ta wata ƙasa ma kawai kana kama rediyo sai aka ce ma Amerika ana zaɓe, ko Ingila ana zaɓe, ko ana kaza, kawai a zanen ka sai ka ji kana so wane ya ci. Da za a tambaye ka to shi wane me ya taɓa maka, wallahi baka ma san shi ba, shi ma bai san ka ba. Kenan ɗan adam idan aka kawo abubuwa guda biyu, to sai aka zo aka haɗa mana rikici a cikin tarihi, aka ce sahabban sun yi rikici bayan rasuwan manzon Allah tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai, su ma sahabban an yi rikici, wane ya yarda da mubaya'a wane, wane bai yarda da jagorancin wane ba, haɗa faɗa da kashe-kashe duk aka rubuta cikin tarihi. To kai kuma matsayinka na ɗan adam, dole idan aka faɗo abun aka ce ai kawai shikenan ana nan sai wasu suka zo suka kashe Sayyidina Usmanu daga cikin sahabbai, har jinin shi ya malala kan Qur'ani, dole ka ce kai amma dai su wane ba su kyauta ba. Dole sai ka ji cikin sahabbai ka ce kai amma dai wane bai kyauta ba. To duka tarihin ƙarya ake, wala ba ai ba. Allah ya gaya mana ya ce su sahabbai Muhammadun Rasulullahi, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne.